Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Insha Allahu a wannan lokaci za mu ba da sirri na samun miji ga mata. Wannan na iyaka mace ne, budurwa ko bazawara ce take so a samu tsayayye wanda zai zo a yi harka a wuce wajen. To insha Allahu wannan sirrin in dai aka tsaya aka yi shi, insha Allahu a cikin wata 3 insha Allahu za a samu wanda zai zo tsayayye kuma a yi insha Allahu. Sai dai in idan ya zo ɗin kuma a kirena ko ki ƙi karɓa. To shi dai abin da ake so ka gane, idan ka roƙi Ubangiji Maɗaukakin Sarki kullum kana roƙonsa abin da zai zamanto alkhairi gare ka, to in ya kawo maka kawai ka karɓa. Yawwa, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ta yi da yawa abubuwan da kuke hange muke ganin cewa abu kaza in muka samu mu abu ya mun samu lafiya, buƙata ta biya, hankali ya kwanta, sai zamanto ba shine alkhairi ba. Kuma asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Kuma so da yawa muna ƙin wani abu mu ga mu ba shi muke so ba, bai dace da mu ba, kuma shine alkhairi a gare mu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya san abin da yafi dacewa da mu da abin da yake daidai da mu, mu ba mu sani ba, kawai mu zato muke, amma Allah shi ya san haƙiƙan lamari. To wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi ne. Ni ɗin nan na gwada shi, alhamdulillahi na ƙara gwada shi, kuma alhamdulillahi buƙata ta biya. Saboda haka na kawo don musharaka. Saboda haka idan wannan ne kai ma farkon lokacinka na zuwa wannan feji ko farkon zuwa fejin nan naki, da Allah sai a yi sharing, yawwa, a yi liking, a yi sharing, a yi mana kuma subscribing domin wannan abubuwa su ci gaba. Yawwa, a dinga masu sauraro wa'inda su ƙaru da yawa su ƙaru, kai ma kuma Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saka a cikin ladan wanda ya yaɗa alkhairi. A shi wannan sirri yadda ake, za a ƙirga shekarun yarinya ne. Wannan na mata ne, ba namiji ba. Za ki ƙirga shekarunki. Misali idan shekarunki 18 ko 20, to za a ƙirga shekara 20, sai a ce duk shekara ɗaya tana da wata 12. To kowane wata za a ɗaukan masa dabino ƙwaya ɗaya. To duk shekara ɗaya dabino 12 kenan. So haka idan ka tattara dabino, ko idan kika tattara dabino, misali kina da shekara 20, kika ce to 12 sau 20, abin da ya baki zai bada 200 da, ina ji zai bada 200 da wani dai abu dai. To shikenan. To wannan dabinon aka tattare sai a zo sai a tattare shi a guri ɗaya. Idan aka tattare shi a guri ɗaya sai a karanta masa wa'innan surori guda uku. Za a karanta masa Suratul Fathi, a ajiye su, a yi bismillah, an yi alwala, a yi bismillah, a karanta musu Suratul Fathi. Ka kawo shi daidai baki yadda su za ka karanta surar, hucin bakinka yana taɓa dabina, shine iskar da take fitowa kenan tana taɓa dabina. Aka karanta Suratul Fathi ƙafa ɗaya, ita ce inna fatahna laka fathan mubina. To sannan sai a zo sai a karanta Suratu Yasin, ita ma ƙafa ɗaya, shine Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin zuwa ƙarshe, ƙafa ɗaya. Sannan sai a karanta iza jaa nasrullahi wal fath, ita ma zuwa sura ƙafa ɗaya. Shikenan an gama. Idan ka zo sai ka zo sai ka raba wa yara dunal block, duk yara waɗanda ba su balaga ba sai a rarraba musu, a yi ta babba su. Kada ka ajiye ko ɗaya ko kake ajiye ko ɗaya, a ba su baki ɗaya, a raban musu da shi. Sai ka dawo kuma gida a zauna kuma. Insha Allahu a cikin wata 3 insha Allahu Allah zai kawo miji nagari. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.